Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. A'udhu billahi sami'un alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Al'ummar musulmi na faɗin duniya, musamman mutanen Kamaru, Togo, Algeria, Mali, Burkina Faso, South Africa, Abu Dhabi, Kwatano da sauran jihohin da suke cikin Najeriya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Wannan shine sirrin loto. Eh, sirrin kalanda, kowane kalan wasa. Za kuma mu yi karatu akan yadda za ka fitar da namba. Eh, ka samu wankin ido ta yadda duk abin da ka kalla a ciki, insha Allah za ka gane wanda zai ci, kuma a kai za ka sa kuɗinka kuma ka yi nasara da izinin Allah. Eh, amma sirrikan kala uku ne. Abu na farko, muna da zobe na azurfa wanda muke haɗa shi musamman, kana sa shi a hannu in za ka fita wajen wasan, ka sa shi a yatsanka, insha Allahu sai dai kai ka kada kanka, amma kana kallon kalandar ka san wanda zai ci. Ko kuma ko da a waya ake turo ta, in dai ka sa wannan zoben, insha Allah za ka gane. Eh, za ka gane lambar da za a ci a kan wannan takardar, za ka gani za a nuna maka takardar da za a abin nan, lambar da za ta ci. To sai ka zaɓi wanda aka nuna maka kuma shi ne zai ci insha Allahu. Abu na biyu kuma ana samun baƙin gwadali. In aka samu baƙin gwadali, sai a samu kwalli na dutse, a daka shi, a niƙa shi yayi gari, a haɗa da wannan baƙin gwadalin, a shanya ya bushe. In ya bushe, a haɗa a dake, a yi wato bi ma'ana kwalli da shi, a riƙa yin kwalli. Eh, za ka ɗauki wannan kwalli na kwana 7 kana yi insha Allahu. Da zarar ya riga ya kama idonka, to duk abin da ka kalla daga cikin kowane kalan wasa ne, insha Allahu za ka zaɓi, za ka ga ainihin abin da za ka sa kuɗinka ka ci, kuma insha Allah da ka sa za ka ci. Wannan wankin ido ne. Kun dai san me ake nufi da wankin ido? Eh, abin da zai shige sayi ka gan shi da idonka. To wannan shine wankin ido da izinin Allah. In dai maganar wasa ce, to wankin ido an gama. Shi ma muna da haɗaɗɗensa, idan ba za ka iya haɗawa ba. Ga lambar mu nan ta WhatsApp, in kai magana da wannan ba amsa ba, sai ka ƙoƙari kai magana da wannan, saboda yanayi na hidindimu ta iya wannan WhatsApp ɗin ana hidima ko kuma ya samu matsala, wancan kuma yana aiki. Eh, sannan kamar yadda na ce guda uku ne, sai sirri na uku. Ana rubuta wata aya da take cikin Alƙur'ani da ake kira da "Qul man yakhluqukum bil-laili wan-nahar bal hum an zikri rabbihim mu'ridun." Ana rubuta ƙafa 21, a rubuta Jawharatul Kamal ƙafa 41, sannan sai a zo sai a rubuta Lam Tuskan ƙafa 21, sai a rubuta wannan aya da take Ar-Rahman. Eh, ana rubuta ta ne zuwa akir hata zuwa ƙarshe kenan. Ana rubuta ta ne ƙafa 12, sai a haɗa ruwan rubutun a wanke, a samu ruwan zamzam a zuba. In aka zuba, kullum da safe ko in za ka kwanta bacci ka wanke idonka a inda yake da tsarki. Shi ma wannan in ka yi shi na kwana 7, da izinin Allah za ka samu wankin ido. Eh, ruwan rubutun za a ƙara masa ruwa ta yadda zai isa a sati ɗaya ana wanke ido da shi. Wuri mai tsarki ake samu, sai ka wanke idonka sau uku da bismillah. Insha Allah wankin ido ne shi ma, duk wani wasa insha Allahu to zai fito ma fili ka gan shi. A daure a mana subscribing, a mana share.